Shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
Don haka idan kana da ban gaskiya akan wani abu a dare na kana tsammani yana wata gida na buƙatar canza wannan, na buƙatar canza wannan, na buƙatar canza wannan. Ba na so ka je gida kawai ka ƙara yin ƙoƙari ka yi abin da ya dace. Saboda wannan ba zai magance komai ba, amma ka san me zan so ka yi? Bitrus ta biyu Sura 2 aya 7. Na karanta wannan kuma ya irin kama ni saboda zan iya dangantawa da shi. Ya kuma ceci Lutu a dalilin sa'an da ransa ya ɓaci ƙwarai domin kuwa zaƙuwa ta masu mugunta. To sai ya ce Lutu sa'an da Allah ya cece shi, to ya galabaita da halayen mutane da yake zaune cikinsu. Gama wannan mai adalci da yake zaune a tsakiyarsu yana gani yana ji yau da gobe ya azabtar da ransa mai adalci domin ayyukansu marasa shari'a. An gaya maka wani abu, ban sake da duniya kuma ba. Ina ɓata yawancin lokacina ina kasancewa ni kaɗai a gida idan bana yin wa'azi. Ban sake da abubuwa da yawan da yake tafiye ba, in kuma mun yi haka to akwai damuwa. Kwanakin baya ina motsa jiki a wurin motsa jiki. Kwanakin baya ina motsa jiki akwai wasu dattawa biyu a wurin. Kasan na farko dai dattawan ya kamata su zama masu hankali ne ba masu rashin hankali ba, kuma ina nufin da farkon fari suna ta gunaguni da gurnani da surutu. Sai ɗaya daga cikinsu ya fara zagi da kama sunan Allah a banza. Kasan wannan bai, wancan ya sa ni bani jin daɗi. Wancan ya kamata ya sa mu rashin jin daɗi. Sai ga waƙa yana fitowa daga na'urar buga sauti, kuma wani irin waƙa ne kuma yana da maganganun banza a ciki, kuma ina, ka gane, wannan yana sa baka jin daɗi. Akwai abin da bai dace ba sosai idan mun kasance ba mu da rashin sakewa fiye da in mun sake. Ya kamata ya samu rashin jin daɗi idan kana zaune akan teburin cin abincin rana kuma kowa yana gulma kan wani. Yana sa ni rashin jin daɗi idan mun fita cin abincin rana da wasu masu wa'azi, sai ɗaya daga cikinsu ya ɗauki matakin fara magana mara daɗi akan wani mai wa'azi a wani wuri can daban. Wannan yana sa ni bana jin daɗi. Muna buƙatar mu tambayi kanmu, muna da isasshen sakewa ko kuma muna sakewa fiye da kima? Allah bai zo kawai don ya sa mu muna jin daɗi ba. Wasu lokuta yana sa mu a cikin yanayoyi masu rashin daɗi domin ku kunna wutan ya yi haske sosai. Na ji mutane na cewa, "O ‘yar uwa Joyce, ki mani addu'a in samu wani aiki daban. Ni kaɗai ne mai bi a wurin da nake aiki." To ba zan yi maka addu'a don ka samu wani aiki ba. Wannan zai zama abin ban dariya idan kai kaɗai ne mai bi a can, me yasa ma za ka so ka fita daga wancan wurin? Saboda baka da sakewa. Haba mana, kada ka tambaye ni yin addu'a kamar haka, ba zan yi addu'a kamar haka ba. Na tafi Indonesia sati 3 da ya wuce, na yi tafiya cikin jirgi awa 47 a kwana 7 kuma bana jin daɗi. Kuma sa'an da na komo na samu cuta na ciwon ciki daga wani abu, sai na sake zama a can na kwanaki 7 kuma ban ji daɗi ba. Amma na yi wa'azi ga wasu ɗan miliyoyin mutane sa'an da nake can, don haka wannan ya sa na ji daɗi a cikin ruhaniya. Muna da ƙungiya na kiwon lafiya da suke zagayawa cikin duniya, kuma waɗannan mutane suna bani mamaki, suna bani mamaki. Na sami rahoto jiya, ɗaya daga cikin ƙungiyarmu na kiwon lafiya suna ƙasar Haiti, kuma sa'an da ba su je inda suke so su je ba, kullum akwai wani irin hayaniyan da yake tafiya, ana ƙoƙari a hana su yin abin da suke yi. Sai suka ƙarasa suna waje can cikin daji a wani makaranta suna yin aikinsu na agajin kiwon lafiya. Akwai wani mutum da yake jiran su wanda hakorinsa ya lalace sosai, kuma shi yaron bokan garinsu ne. Kuma yana sanye da kayansa na bokanci. To kafin ya ƙare da ya cetu, ya tuɓe rigarsa na bokanci, wanda babban abu ne. Ina nufin wancan babban abu ne masu saboda ya yi kamar su ne suka tashi daram a bainar jama'a suna kin maitanci. Ya je ya kawo ɗansa, ɗan kuma ya cetu. To ka san me waɗannan likitoci da nurse nurse da ƙwararru na kiwon lafiya da suke zuwa suna wannan, suna ɗaukan lokacin hutu suna aiki ne, suna biyan kuɗin su, kuma sau ɗaya suna kasancewa a wuri ɗaya na kwanaki 5. Za su yi ta zuwa ɗakin wanka a cikin rami can ƙasa, yana da matuƙar zafi na ɗumi, ba su jin daɗi.
Ba za mu jarabtu ga jin daɗi ba. Amen. Wani lokaci ina tsammani muna so mu ji daɗi a lokacin da ba mu kamata ba. Akwai kuma wasu lokacin da ya kamata ba mu jin daɗi kuma ba mu yi. Babu wasu lokutan da kawai kana ji kamar ba ka jin daɗi a cikin duniyar nan yana sa ka kamar irin kawai. Kai, lallai ba na son in wannan, amma ina tsammani Allah yana so in yi haka, don haka nan wasu wayo-wayo suke zuwa. Kana jin daɗi a duniyar da muke zama a ciki yau ne? Ka yi gunaguni a kan kamfanin, ka yi gulma a kan wasu ma'aikata, ka kuma kasance kana da sakewa? Kana da sakewa idan kana yin ƙarya, za ka iya kiran wurin aiki ka ce baka da lafiya sa'an da kake so ka huta ne kawai a ranan. Za ka iya yin ƙarya kan me yasa ka makara zuwa wurin aiki. Za ka iya kai wasa kan kwamfuta ka lokacin da shugaban wurin aikin ka baya kallo, sai kuma lokacin da ya shigo cikin ɗakin, sai ka yi kamar kana aiki. Za ka iya yin zina da wani daban bayan kana da aure? Ka ji kana da sakewa? Ina ƙaunar wannan nasi. Karin Magana Sura 25 26, kamar gurbatacciyar rijiya da kasantacciyar mabulbula yake, mai adalci wanda ya rinjayu ya faɗi kasa ya bi ga miyagu. Ka san menene wancan ke faɗa? Mutum mai adalci idan bai riƙe darajarsa a gaban miyagu ba, shi ramin taɓo ne. Ka fahimci yadda yake da amfani? Kowa yana tare da ni a daren yau, ba rasa ka ba? Ka san yadda yake da amfani mu fita can mu haskaka? Kuma ba sai mun dinga nuna adinanci a kai ba ne, ba na tsammani sai mun fita can muna nuna adinanci. Kasance da littafinmu mai tsarki mai gaba shida da lulluƙa sitika akan bamfan motocinmu, manyan gicoyi. A gaskiya ma wasu lokatai wannan yana da sakamako mai akasin haka ne. Ina tsammani muna buƙatar mu zama masu tsoron Allah madaidaici. Masu bi suna buƙatar su samu hali na tsoron Allah madaidaiciya, mai ƙauna, natsatse, mai kyau, mai murna da natsatsen rayuwa. Bari haskenka ya haskaka. Yanzu a ƙarƙashin sabon alkawari na alheri, Allah ya ba mu tagomashi wanda ba mu cancance shi ba, kuma yana ba mu ikon da muke buƙata mu yi rayuwa mai tsoron Allah. Don haka idan kana da ban gaskiya akan wani abu a dare na kana tunani yana wata gida na buƙatar canza wannan, na buƙatar canza wannan, na buƙatar canza wannan. Ba na so ka je gida kawai ka ƙara yin ƙoƙari ka yi abin da ya dace. Saboda wannan ba zai magance komai ba, amma ka san me zan so ka yi? Ka ƙara fada cikin ƙauna da Allah. Ka ƙara ɓata lokaci da shi. Ka ɗan ƙara ɓata lokaci da littafinka mai tsarki. Ka zama da ƙara yin godiya. Da zarar muna ba ma Yesu lokacinmu, da zarar za mu yi sha'awar mu zama kamar shi. Kuma da zarar mun fahimci yadda Allah ya yi mana abubuwa da yawa, da zarar za mu ƙaunace shi, kuma Yesu ya ce idan kuna ƙaunata za ku yi mani biyayya. Don haka idan kana da ɓangare na rashin biyayya a rayuwarka, ba na gaya maka ka je gida ka ƙara ƙoƙarin gwadawa, kuma ina gaya maka ka ƙara ƙaunar Yesu, ka ƙara yin godiya, kuma da zaran ka faɗa cikin ƙauna da shi, da zaran zai zama maka da sauƙi kuma zai fito sarai a rayuwanka ka so ka yi abun da yana da kyau. Amin. Ka ƙaunaci Yesu. Yanzu, hanyoyi masu sauƙi guda biyar da za mu zama misalai mai kyau ga duniya. Na farko, ka zama tsayayye. Kada ana jujuya ka ta yanayoyin jinka. Kana tsintan wani abu daga wannan kuwa? Ku saurara kowane ɗayanku, Allah ya ajiye ka musamman a wani wuri. Na ga wani bayanai sarai shekaru da yawa da suka wuce, yana nan kamar Allah ne ya nuna mani wannan. Ya ce mutane na suna ko'ina, suna ko'ina, suna makarantu, suna kantunan sayar da kayan abinci, suna kowane manyan shaguna, kowane masana'anta, kowane kantin sayar da takardu, kowane unguwa, ina nufin muna ko'ina. To, amma ba za mu iya saje cikinsu kawai. Wannan shine damuwan, ba za mu iya sake kawai mu Yi kowane abun da zai yi. Ban sani ba, amma kaman sa kowa ya sake, ba mu so su yi tunanin mun yi wani iri sosai, ba mu so su yi tunanin mun zama daban. Don haka muna irin sakewa cikinsu, ba na tsammanin mu sake cikinsu, ina tsammani ya kamata mu zama da bambanci. Kuma ba ta wani hanyar rashin hallaki ko na adinanci ba, amma ba na tsammani ka shiga Starbucks kowane safe domin ka sayi kofi na wata 6 kuma wani bai san ka ɓanɓanta da yawancin sauran mutanen da suke zuwa cikin can ba. Ba na tsammani idan ke mace ce wanda kike zuwa ki gyara farshenki, ba na tsammani cewa ki zauna a cikin kujera ɗaya na watanni 3 ko 4 ko 5 ko shekara, kuma mutane ba su taɓa gane cewa daban kike ba. Dangantakarmu da Allah ya zama ɓangare na hiranmu madaidaici. Idan muna magana akan Allah, kada mu saka addini a take a ciki ba. Allah. Ko a ina muka je, Allah yana tare da kai a inda kake. Ka daina zama da ɓarin jiki na kaucewa daga inda kake, ka gano ko watakila Allah ya ajiye ka a can saboda wani nufi. Abin da kana buƙata kai shine ka kunna zuwa matsayi na haske na gaba. Amin. Ka zama tsayayye. Kada yadda kake ji ya jagorce ka. Ka kasance daidai a gida da wurin aiki da kuma kamar yadda kake a majami'a. Ba za mu iya kasancewa da fuskantar abubuwa ta yadda muke ji ba. Muna buƙatar mu kasance daidai sa'an da muna da damuwa da lokacin da ba mu da damuwa. Muna buƙatar mu kasance daidai sa'an da muna da damuwa da lokacin da ba mu samu biyan buƙata ba. Tsayayye, na rubuta wani littafi shekaru da suka wuce da ake kira Rayuwa Fiye da Yadda Kake Ji. Idan baka da shi, ka samu. Ka koyi yadda za ka lallaba da yanayoyin jinka kuma daina barin su suna lallaba ka. Kada mu bari yanayoyin jinmu su malake mu. Mun kasance da misali yau sa'an da muka iso nan sai ne tunanin wayyo ni yadda Allah ya canza ni. Mun kira tun da sauran lokaci. Gaya ma otal ɗin suna shiryawa a ofis. To, muna bukatan mu sauka da ƙarfe 12. Daki zai zama a tsaftace a ƙarfe 12? I, zai kasance a haka. To, imana mun iso can kusan ƙarfe 1, ɗakin ba a share ba. Don haka mutumin da yake mani aiki yana kira tun da lokaci, ɗaki a tsaftace yake? A'a, ba a share ba. Don haka suna so komai yayi kyau, kuma yana so in iya shigo kawai in je ɗaki na kai tsaye. Sai na ce, to ka san me, idan ɗakin ba a tsaftace yake ba, to za mu zauna kawai a zauren sai lokacin da sun tsaftace shi, kuma sai mu kasance da murna yanzu. To wance wata sabon Joyce ce daban da ta canzu. To wance wata sabon Joyce ce daban da ta canzu gaba ɗaya daga Joyce ɗin da muke da shi ko da shekaru 10 da suka wuce ne. Da na zama
Me yake faruwa da waɗannan mutane? Kai ka shiga nan ka biya kuɗi mai kyau, kai ka kira su tun da sauran lokaci, ba wanda zai yi abin da ka ce musu su yi ne.
Yanzu na san babu kowanne ku da yake haka ko? To ka yi tsammani me? Mun shiga otal kuma a daidai sa'an da muke shigowa ciki suka miƙa mana makullai. Ina tsammanin yawancin lokaci mu muke kago masifinmu da kanmu saboda muna ɓata rai, kuma shaiɗan yana ta dariya sosai, yana kaunan kowane minti na abin. Amin. Kasancewa tsaye babban shaida ne, ka san da wannan? Na gaskanta da cewa ina tsammani kasancewa tsayayyen babban shaida ne sosai. Kuma wayo ni na saba yin zirga-zirga ko ina, sama, ƙasa, nan, can, nan haka. Dave ya ce zai iya tunawa yana tuƙi zuwa gida, to na rasa ko ya za ta zama a daren yau. Kuma abin ban haushi shine ni kaina ban sani ba sai da shaiɗan ya gaya mani. Abu na gaba da za mu yi shine mu zama masu bi masu murna. Kawai ka yi farin ciki, ka zama mai bi mai murna. Ba mai bi wanda yana kama an yi maka baptisma a cikin ruwan lemun tsami ba, ko lemun prune. Ka zama mai bi mai farin ciki. Ka san kowa a duniya yana so ya zama mai farin ciki. Kuma idan muna farin ciki, kuma muna a bayane yake muna da abin da suke so, ba zai daɗe ba za su fara tambayan ka 'yan tambayoyi kaɗan. Kuma ka san abu ɗaya ne ka yi ƙoƙarin cusa Yesu cikin maƙoƙoron wani. Shiri ne mai kyau kuma ka yi rayuwa a gabansu, sai ka bar ka yi ɗan zama gishiri, ka bar su su zama suna jin yunwa. To bai kamata ka cusa musu cikin maƙoƙoronsu ba, suna tambayan ka kuma suna shirye su ci abin da ka ba su. Amma sai mun saka jari Don haka me yasa mutane suna son yi kullum? To ka fita can waje kana dinga yi, ba zai daɗe ba za su dinga kewaye ka suna tambayan ka me yasa ka ɓanɓanta. Kai to sai ka gayyace su su je majami'a, zai zama da sauƙi sosai. Za su so su zo. Za ka iya gaya masu, to na ɓanɓanta saboda ina da Yesu a rayuwata. Da ni kaza da kaza ne, wancan da wannan ne, amma kai ya canza ni a cikin shekaru, Allah ya canza ni. Yanzu ina da salama, yanzu ina da farin ciki. Amma idan ba mu da wancan, to wane irin shaida ne kenan? Idan ba mu zama daban da wani a waje can ba, to me muke da shi? Muna da sitika na likawa akan bamfa da zuwa mu jami'a a sati ne kawai, da giciye a wuyanmu, amma ya kamata muna da 'ya'yan su tafi tare da shi. Amin. Kuma mu girma zuwa ga hakan, babu shakka akan wannan, babu wanda yake bukatan ya ji rashin daɗin in baka cika sosai ko kana tafiya a cikin kowanne abu ba tukuna. Amma muna bukatan mu kasance da sha'awan mu girma mu kuma canzu. Kuma idan muna da wannan sha'awan, littafi ya ce idan kuna yunwa da ishin ruwan yin adalci za ku cika. Ina so in tambaye ku a daren yau, kuna yunwa da ishin ruwan yin adalci? Kuna yunwa da ishin ruwan zama da tsarki? Kuna yunwa da ishin ruwan girman ruhaniya? Kana yunwan ka zama irin mutumin da ba za ka samu abin da kake so ba a cikin kwanaki 10 a jere, ka kuma kasance tsayayye, ka kuma zama da farin ciki. Ba ku tafawa sosai kamar yadda kuka yi akan waɗancan biyu. Ka san me, za ka koyi abu sosai ta wurin sauraron tafin. Yi. Ka yi murna kawai. Ka yi farin ciki cikin Ubangiji, kuma na ce farin ciki. Farin ciki na Ubangiji ita ce ƙarfinmu. Ka san a gaskiya na yarda cewa akwai abu fiye da wannan nasin, fiye da abin da mun gane. Ban tabbata cewa watakila farin ciki ba shine ƙarfin ikkilisiya ba. Yana da wuya ƙwarai ka bi da mutumin da yake murna. Ina nufin kawai menene shaiɗan zai yi idan da zaran ya jefa maka kana ƙara yin farin ciki? Amin. Gani, shi yasa ba za mu nutse kawai ga abin da yake faruwa a duniya yau ba. Ba za mu zama kamar kowa ba. Ka gane, a Matta 24 akwai wasu jerin sunaye na alamun kwanakin ƙarshe. Yaƙi da yunwa da girgizan kasa a wurare daban-daban, kuma za mu iya duba, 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 duba su, dukansu suna nan. Wayyo ne, ina nufin muna yin agaji na faruwan bala'i a ma'aikatanmu, kuma ba za mu ma iya ƙoƙarin ƙarasa da agazawa mutane daga wani masifar ba, kuma sai ga wani. Ina nufin kullum ne kawai ko ina a dukan duniya. Amma ka san me? Waɗannan ba su kaɗai ne alamun kwanaki na ƙarshe a Matta 24 ba, wani yana a kwanakin ƙarshe ne da yawa za a ɓata masu rai. Za su yi tuntuɓe su faɗi, kamar dai waɗannan 'yan mata da sun ɓata rai da fasto saboda ya yi ƙoƙari ya taimake su. Ka gane, babu faston da zai so ya yi haka, bai je ya yi don kawai yana jin daɗin shi ba, ya yi ne saboda ya damu da su, kuma baya so ya gansu sun yi hakan ma kansu. Amma mai suka samu? Sun ɓata rai, sun yi tuntuɓe kuma sun faɗi, kuma wannan ne daidai Matta 24 ya ce zai faru. Ba za mu zama irin mutanen da idan mun samu kalma na gyara ɗaya daga wanda yana da iko a kanmu, to na fita daga nan, albarkacin Allah ba zan je wannan ba, wa kake tsammani kake? Muna bukatar mu kasance da hali na kaskanci sosai, mu ce Allah, kana ƙoƙarin amfani da su ka ba da wani abu zuwa gare ni. Amin. Duka mu muna da ɓangaren da ba mu iya gani sosai a rayuwarmu, kamar yadda dai kake da ɓangaren da baka iya gani sosai a madubin motanka, na baya na gefe motanka, kuma akwai abubuwa da ba za mu iya gani ba, wanda watakila wani daban yana gani, kuma za su iya ƙaunanmu sosai har su gaya mana wani abin da a ƙarshe zai cece ranmu ko ceton aurenmu idan da za mu kasance da kaskanci sosai mu saurara kawai. Yaya batun bayana? Muna buƙata mu bayana sosai. Ba mu so mu zama kamar kowa kawai. Ba mu so kawai mu saje cikinsu. Muna so mu zama da salama, muna so mu zama da farin ciki. Na uku, ka yi kirki wa mutane. Hanyar da za mu zama haske kawai shine mu shiga duniya mu yi kirki ma mutane. Wayyo ni. Wancan wani abu ne da kowane ɗayanku zai iya yi. Za ka iya yi kafin ka fita daga nan, za ka iya ƙarfafa wani. Za ka iya yi murmushi.
Idan za ka je cin abinci ne bayan wani ya ƙare, mai yiwuwa ka samu wani wanda yana a kaɗaice, ka ce, za mu je mu ci abinci, kana so ka zo? Zan ma biya maka, haba, ka tafi tare da mu, zan kula da kai. Za ka canza rayuwar wani da yin haka. Amma wani lokaci muna so mu sake da 'yan ƙaramin ƙungiyar mu kawai, ba mu son kowane ne wanda ba mu san shi ba a kusa da mu wayyo ne, sai mu yi aiki mu kai ga sanin su. Ba ka so ka yi haka ba. Amin. Filibiya Sura 4 aya 5, ina son wannan, ka ji wannan. Bari duka mutane su sani, ji su kuma ji rashin son kanku, son kowanku da ruhunku na jimrewa. Ubangiji yana kusa, yana zuwa ba da daɗewa ba. Yanzu bari mu sake duba wannan kuma, wannan yana da daɗi sosai. Bari duka mutane su sani, ji su kuma ji rashin son kanku, son kowannenku da ruhunku na jimrewa. Ubangiji yana kusa, yana zuwa ba da daɗewa ba. Don haka yana cewa saboda Yesu yana zuwa ba da daɗewa ba, saboda lokaci ya kusa fiye da da, muna buƙatar mu fita zuwa duniya, kuma muna buƙatar mu zama masu kirki da halaye masu kyau, kuma muna buƙatar mu kaunaci mutane, muna buƙatar mu zama masu murna, muna buƙatar mu zama masu salama. Amin. Amma zan gaya maka wani abu da na koya in yi, na koya in yi kirkin mu mutane. Zan gaya maka wani abu, ina tsammani babu wani abun kyama da ya fi Krista da yake wulaƙanta mutane. Gaskiya ban san wani hanya da zan faɗi wannan dalla-dalla ba. Ayyukan Manzanni Sura 10 aya 38. Duba yadda Yesu Banazaret, wanda Allah ya zuba masa Ruhu mai tsarki da iko, ya yi yawo yana aikin alheri. Yana warkar da duka waɗanda shaiɗan ke wahalar da su. Idan kana kusa da wani da yake buƙatar taimako, ka taimake su. Idan wani a wurin aiki yana buƙatar zuwa gida, ka bi ka kai su. Ka zama albarka ko ina ka je. Za ka iya ceto rayuwa idan za ka zama albarka ko ina ka je. Ka san da wannan? Ina nufin cewa kamar mayen ƙarfe kake idan kana yin kirki ma mutane, idan kana sa mutane sun ji daɗi. Kasance da begen abu mai kyau na huɗu. Kasance da bege. Duniya tana da abubuwa marasa kyau yau. Labari marasa daɗi ko ina ka je, labari marasa daɗi ko ina ka je. Amma labari mai daɗi yana ƙarfafa ƙasusuwa. Ina ƙaunar labari mai daɗi. Idan kana so ka sa murmushi a fuskata, ka bani labari mai daɗi kawai. ‘Yata ta kira kwanakin baya sai ta ce, labari mai daɗi. Na ce, ƙwarai, na san yadda kike ƙaunar labari mai daɗi, kuna kuke ƙaunar labari mai daɗi. Don haka muna so mu zama masu shelan labari mai daɗi, ba mu so. Yanzu na biyar, ga dukan iyawanka ka ci gaba da yin abin da ya dace. Wannan baya nufin cewa za mu zama marasa laifi a koyaushe ba, amma ba zai yi mana zafi. Mu yi ƙoƙarin ta wajen shafewa da alherin Allah, ba za mu yi abin da baya cikin tsarin Allah ba, amma ƙoƙarin da shafewan alherin Allah yana a kai domin mu ɗan kunna wuta ya ƙara haske, mu ɗan ƙara yin murna, mu ɗan ƙara yi. Mai yiwuwa cikin wani shekara ko haka za mu ɗan ƙara hasken fitilan mu kuma ɗan ƙara hasken fitilan. Kana da yaƙi ne mai zai faru a duniya? Bari mu yi tunani akan wannan. Mai zai faru a duniya idan kowanne Krista ba zai ɓata rai da sauri ba, kuma zai kirki ma mutane? Za mu ɗauki waɗannan 'yan abubuwan, 'yan waɗannan ƙananan abubuwa kawai. A maimakon kawai ka dinga ɓata rai da sauri ka ce kawai a'a, wannan ba damuwa ba ne, ka bari ya wuce kawai, duka mu muna yin abubuwa da bai kamata mu yi ba. A'a, na yafe maka, babu damuwa. Muna da wannan babban daman yau. Idan kana raye yau ba hatsari ba ne. Kana cikin unguwanka da dalili, aikinka da dalili, makarantanka da dalili. Kuma Allah yana bukatan da yawa daga gare ka fiye da ka zo sujada a majami'a a wani wuri ran Lahadi da safe, sa'an ka koma duniya kana ta yi kamar kowa. Baya so mu ɓace cikin su kawai ba. Yana so mu fita waje da bambanci. Akwai wani a nan da yana so ya ƙara ɗan ƙara hasken fitilanka? Amin. Ka ƙara hasken shi ko da na ɗan ƙari ɗaya ne ko haka.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.